Faɗakar da rafkanannu. Allah ya sanya dukkan alkhairi a cikin fahimtar addini, kamar yadda dukkan sharri ke cikin jahilci. Domin shi jahili yana aikata wa kansa abin da ko maƙiyi ba zai aikata wa maƙiyinsa ba. Na yi mamakin wanda ke keɓance gidan ruɗu tare da fifita shi sama da komai a cikin rayuwar shi. Yana iya wulaƙanta kowa saboda wannan gidan, kuma yana iya aikata komai saboda shi. Shi ne gidan duniya. Amma baya kyautata zaman ƙabari don yin hattara da macizai, kunamu da tsutsotsi. Abin da baka gane ba shine jin daɗin duniya kamar farin cikin mafarki ne. Lallai, wanda duk ya kama ta da gaske, to zai taɓe. Ka shaidinka ya ɗan uwana, kar ka ɗauke ta da hannuwa biyu, a'a, ka ɗauke ta da hannu ɗaya. Farin cikin tana gauraye da kuka, ba ta da wata ni'ima face mai saurin gushewa, ba don saboda wautar da ke gare ka ba. Ta yaya kake neman farin ciki a cikinta duk da ka san da cewa ba dawwamammiya ba ce? Ya kai abokina, kurkuku ba wurin zama ba ne, amma me yasa kake neman ɗaukaka a cikinsa? Duniya kayan shaiɗan ce, kar ka yi masa almubazzaranci da kayansa. Lallai, zai kama ka ta inda baka yi zato ba, ya shiga wuta tare da kai. Tana janyo baƙin ciki da damuwa ga duk wanda ya miƙa wuya zuwa gare ta, kuma farin ciki yana lulluɓe zuciyar duk wanda ya guje ta tare da samun kyakkyawar makoma. Duniya muguwar uwa ce, tana rungume 'ya'yanta a lokacin da suke sabbin zuwa, amma yayin da suka tsufa za ta watsar da su. Ga wani saƙo da nake so ku isar min ga mahaddata Alƙur'ani da kuma malamai. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani a gidajen masu mulki ko mawadata saboda kwaɗayin abin duniya, Allah zai yi masa azaba da abubuwa guda huɗu. Na farko, zai mutu talaka. Na biyu, Allah zai zare alamar mutanen kirki a fuskarsa. Na uku, mala'iku za su riƙa ce masa maƙiyin Allah da manzonsa. Na huɗu, zai tashi ranar alƙiyama a matsayin la'ananne. Ku yaɗa wannan bidiyon ta ko'ina har ya kasance duka Hausawan duniya sun kalle shi.